الفاتح الخاتم للذي أنزل عليه. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. سائر خلفائه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tun daga kan wakilin mai martaba, wanda ya wakilci mai martaba a wannan guri mai albarka, da kuma wakili na shehinmu Lisanul Hadrati, takwaran shehinmu Shehul Islam, Shehu Ibrahim bin Shehu Muhammad Tahir bin Usman radiyallahu ta'ala anhu. Khalifa na wannan zawiya, Shehu Yazidu, da kuma yayana Dr. Lawi Shehu Atiku, da kuma kakana kuma ɗana Aliyu na yayana Khalifa Sheikh Muhammadu Sani Alkalansawi radiyallahu ta'ala anhu, da kuma halifofi da suke wannan guri, da kuma sharifi da shauran shehunnai da aka ce duk an kira sunan kowa da kowa da yake nan, da kuma ɗaya daga cikin ɗan uwan nawa, jika na maulanmu Shehu Muhammadu Alhassan Alkafangi radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu anna bihi amin. Ina muku sallama, assalamu alaikum. Ɗan uwa, dukkan mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kasuwa ko yanzu ta tashi ba ta watse ba, ko yanzu ta tashi mun riga mun ci riba. Duk abin da ake nema a musulunci mun samu, a ɗariƙa a rukunin imani mun samu, a faila a rukunin ihsan mun samu. Ba wani abu ne musulunci ba, qawaidul Islami shine la ilaha illallah. Ba wani abu ne qawaidul arka, qawaidul imani ba, shine la ilaha illa anta. Ba wani abu ne arkanul ihsani ba, shine innani ana Allah la ilaha illa ana. Wannan duka Allah ya ba mu. Da muna da wani rabo a gaba wanda ya wuce Shehu Ibrahim, to namu ne. Kuma rabon da zai zo wanda muke jiran shi namu ne, shine Mahadi. Mahadin ma in ya zo namu ne, kayanmu ne, almajirin Shehu. Mahadi in ya zo namu ne, kayanmu ne, almajirin Shehu Ibrahim. Dan Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani ya faɗa, wa ya huzu hal Mahadi inda zuhurihi lada man lahu al-iznu sahihu bi. Kaga almajirin wa? Almajirin Shehu Tijjani. Dan gashi halifan annabi ne, a nan kuma halifan Shehu Tijjani.
Ya ja mana ba, mu muka ja. A yanzu mun zauna ba mai karatu, ba ma zuwa karatu. Gaskiya jahilci ya yi ma 'yan faila yawa, shi yasa girman kai ya yi mana yawa, shi yasa rashin aikin yi ya yi mana yawa. Kowa ya zauna, in ya ga shehin da zai je cikin miya ya samu ₦100 da shi, to yana gurin shi, ba zai je yi karatu ba. Kuma ɗariƙan nan Shehu Ibrahim ya faɗe ta, an assasa ta ne da ilimi ba da jahilci ba. Ɗariƙan nan da ilimi aka assasa ta, ba da jahilci ba. Wallahi da da jahilci aka assasa ɗariƙan nan, da yanzu ba ta kai labari ba. Ga Sharif, ga shi Allah ya ƙara mai, a ɗan takaitaccen lokaci ya faɗi wani magana akan Shehu Tijjani, ɗan takaitaccen mara. Ko ba a ce maka ma Shehu Tijjani, in ka ce baka yarda sharifi ba ne, waliyi ne, to dole ka yarda malami ne kawai, dole ka yarda malami ne. To Shehu Tijjani da ya zama malami, da menene Shehu Tijjani ya zama Shehu Tijjani? Da bacci ne? Da kwaɗayi ne? Da zuwa ne maula? Da riga ne? Shehu Tijjani bai yi bacci ba. In ya ɗauki karatu, sai ya fara karatu daga Ahalari har zuwa Mudawwana, duk karatun da ya sa, Shehu Tijjani sai ya sa ta a memory. In ya haddace ta kuma ya rubuta ta. In ya haddace ya rubuta. Haka Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani da ya zama haka, to sai ya samu almajiransa ya ta kyankyashe. Domin me? Shehu Tijjani zakara ne ba kaza ba. To Shehu Tijjani kaza ne, ai zakara ne, kuma ya kyankyashe zakaru ba kaza ba. Kuma ba a ce komai ba, duba halifan shi na farko, Shehu Aliyu Harazimi. Ka duba inda Shehu Tijjani ya tura shi, ya je ya mutu a inda shahidan Badar suke. Almajirin Shehu Tijjani yana nan tare da sahabban Annabi. Annabi ya bashi sako ya je Madina, a Shehu Tijjani ya bashi sako ya je Madina ya karanta ma Annabi ga saƙon shi. Da ya je Badar, sai da ya je Uhudu, sai shauki ya ɗibe shi. Sai aka ce ina ne nan? Aka ce inda sahabban Annabi suke ne, shuhada Badar. Sai da ai ƴan uwana ne, domin duk inda ɗan Tijjaniya ya ga sahabin Annabi ɗan uwan shi ne. Saboda ashabuka ashabi, fuqara'uka fuqara'i, talamizatuka talamizi, man azaka faqad azani, man ahabbaka faqad ahabbani. Haka Annabi ya gaya wa Shehu Tijjani. Shehu Aliyu Harazimi ya ga ga ƴan uwan shi, ya ce bari in gaya masu saƙon shehin su kafin ya je wurin shehi. Ya buɗe Ismul Azam yana karantawa ya mutu a gurin. Aka rufe shi, ga an rubuta yana nan, wannan kabarin shahidi ne na mutumin Magarab. Aka ɗauko almajirin Shehu Tijjani daga Magarib, aka haɗa shi da sahabban Annabi. Ranar lahira haka za su tashi. Sahabban Annabi in suka tashi ba wanda za su nema sai Annabi. Shehu Aliyu Harazimi ba wanda zai nema sai Shehu Tijjani. Mu kuma muna bayan. To yan uwa, mu yi karatu. Wallahi ana zagin mu ɗan faila. Kuma mun gode ma Allah. Yau na ji wani wanda Allah bai mai arziki ba ya zagi Shehu Tijjani, ya zagi Shehu Ibrahim. Yana cewa